Rundunar 'Yan Sandan Najeriya da ke Abuja, babban birnin ƙasar, ta gabatar da mutane 21 da ta samu nasarar cafke su waɗanda ake zargi da aikata miyagun laifuka. Kakakin Rundunar 'Yan Sandan Najeriya CSP Olumuyiwa Adejobi shi ne ya gabatar da mutanen da ake zargi a babban birnin tarayyar Abuja. Cikin waɗanda aka cafke sun haɗar da waɗanda suka amsa cewa su ne suka hallaka Honorable Musa Manti, ɗan majalisar dokokin jihar Bauchi, tare da garkuwa da mutanensa biyu, baya ga yarinya 'yar kimanin shekara guda. 'Yan sandan sun samu nasarar cafke ɗaya daga cikin fursunonin da suka gudu daga gidan gyaran hali na Kuje lokacin da 'yan ta'addan ISWAP suka kai hari tare da balle gidan yarin. Kakakin 'yan sandan ya yi ƙarin haske akan miyagun makaman da suka karɓe a hannun 'yan ta'addan.
Sunana DSP Mustapha Bello Abdulkadir, ina aiki a ofishin Force PRO ne na nan Force Headquarters Abuja. Abin da ke faruwa shine wayannan abubuwan da ke faruwa ya zama abin da jama'a ya kamata su kula da shi ne, musamman wannan case ɗin cultism ɗin da muka yi parading yanzu. Za ga yaran makaranta yawanci in aka tura su makaranta, ba abin da aka tura su su je su yi suke yi ba. Sai ga suna shiga ƙungiyoyin da za su sa su cikin matsaloli. Kaga har ana samun matsalolin kisa, sun kashe wani da wani ko malami ko abin nan. So muna kira da jama'a ne, wannan abin da suke yi ya kamata su ɗan duba yanayin rayuwa da yadda abubuwa ke faruwa, su yi hankali da abubuwan da ke faruwa, sannan iyaye kuma su kula da yadda 'ya'yansu suke a makaranta da sauransu.
A jimlace mutum nawa ne kuka gabatar, kuma waɗanne irin makamai guda nawa kuka samu karɓuwa a hannunsu?
Ok, makaman da muka samu dai gaskiya akwai AK-47 wanda guda 20 da wani abu ne aka samu AK-47. Sannan akwai wasu pump actions guda 10. Akwai pistols locally made ones da ake yi yawanci a Jos, kamar guda biyar ne ina gani muka samu. Sannan mutanen da aka samu na garkuwa kuma a yankin Jos da Bauchi da Adamawa da Kaduna. Sannan kuma a cikinsu an samu cikin mutanen da suka gudu daga Kuje prison nan da aka yi kwanakin baya. Eh, akwai su, mun same su 'yan Bauchi aka ci, 'yan Bauchi. Mun same su, su kusan guda bakwai ne muka same su.
Ana cewa har da wanda suke da hannu a kashe wani ɗan majalisa da DPO, me ƙarin bayani?
Eh to, daga maganganun da aka masu shine suka bayyana cewa su suka yi wannan abubuwan da ake zargin su da shi. DPO wai ya ɗan takura masu tun yana aiki, yanzu ya ritaya. Dan Bauchi ne, ya yi ritaya, wai ya takura masu tun lokacin yana aiki. So bayan ya ritaya ne suka bi shi har gida suka kashe shi. Sannan ɗan majalisan shi ma dai yanda suka yi bayani cewa wai sun ɗan samu wani abin nan da shi ne shi yasa suka.
Menene suka samu?
Eh, yanzu dai ila dai in muka yi magana da IPO zai maku ƙarin bayani batu da wannan shi ne.
Me wannan ke nunawa? Abin nan raguwa yake ko ƙaruwa? Ƙara kamo su kuke amma ƙara ganin su ake suna shiga.
Eh to, ka san muna ƙara kama su. Abin na ɗan raguwa kuma yana ɗan raguwa kuma muna ɗan ƙara samo su. Ka san masu yin wannan harkokin suna da yawa. So yanda muke yi muna kama su ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, muna ɗan rage su daga cikin jama'a. Amma dai nan gaba dai muna tunanin gaskiya abin zai ragu sosai insha Allah.
He gave them a tough time during his time in service, apprehending some of them and never gave them.